Assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake registration a Engausa Academy. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga shi application ɗin namu na Engausa Academy ya buɗe. Sai ka scrolling, sai ka zaɓi course ɗin da ka ga ya ma kana so za ka biya wannan course ɗin. Yanzu misali ni ina son zan biya wannan course ɗin na blogging. Na haka zan yi taɓa kan wannan blogging course ɗin. Wannan bidiyon na intro yanzu zan iya buɗe shi in kalle shi free. Akwai bidiyo kusan guda 9, dole sai na biya wannan kuɗin zan iya buɗewa. Don haka a nan ƙasa za mu ga wani waje an rubuta enroll. Idan already kana da account, kawai za ka zo za ka rubuta email ɗinka da password ɗinka. Daga nan zai baka damar login, sai kai login ka shiga. Amma yanzu misali, tunda mu yanzu za mu shiga Engausa Academy nan ba mu da account da su, sai mun ƙirƙiri account dole. Ko zan iya koyon wannan course ɗin na blogging wanda na selecting ɗin shi. Na haka a nan ƙasa kaɗan za mu ga wani guri shi kuma an rubuta "Don't have an account, register". To don haka nan za mu taɓa. Idan muka taɓa nan za mu yi sabon registration. Za ka sa sunanka, misali ni Yahaya, daga nan sunanka na biyu, misali ga shi Bello. Sannan a nan sai ka zo sai ka sa email address ɗinka. Na haka daga nan ƙasa sai a password. Na haka zan rubuta mana misali a nan, misali bari in rubuta, bari in fara da misali haka. Za ku ga da na rubuta capital letter Y ɗin nan, za ku ga a uppercase ɗin nan nawa ya riga ya cika. Misali in na ƙara da small letter Y, za ku ga gashi ya riga ya cika. In na ƙara lamba guda ɗaya, za ku ga gashi na cike duk ƙa'idojin nan da ake buƙata guda uku. Yanzu abin da ya rage kawai in ƙara wasu adadin lambobi ya kasance password ɗin nan nawa ya zama guda takwas. Yanzu misali zan iya sa shi ya zama na 123456 7, misali ne muku. Kun ga gashi nan yanzu duk ƙa'idojin wannan password ɗin na riga na cika su, amma zan goge wannan zan sa nawa. To don haka in mun gama creating ɗin password ɗinmu, za mu zo za mu danna register. Yanzu abin da za mu yi na gaba shine za mu koma cikin email ɗinmu. In muka duba cikin email ɗinmu, za mu ga akwai wani saƙo da Engausa za su turo mana. Don haka zan buɗo email account ɗina. Kun ga gashi wannan shine email ɗin da Engausa suka tura min. Zan yi click akan shi. Kun ga gashi nan, "Confirm your email address." In muka zo ƙasa kaɗan za mu ga ga wani guri nan an rubuta "To confirm this is correct to go". Don haka zan danna wannan link ɗin. To yanzu mun riga mun gama rijista da Engausa Academy. Da haka sai mu dawo cikin application ɗinmu na Engausa Academy ɗinmu, sai mu zo zan rubuta wannan email ɗin nawa da na fara da na rijista da shi. Daga nan sai in rubuta wannan password ɗin nawa da na yi creating ɗazu a lokacin da nake ƙirƙirar account ɗin. Daga nan sai mu danna login. Daga nan za mu ga ga wani guri an rubuta courses, to mu taɓa kan courses ɗin nan. Don haka yanzu dama na ce na blogging nake so zan biya, ga na blogging ɗin, zan zo zan taɓa shi. Idan na taɓa shi, zan zo zan sake taɓa enroll. Wannan shine method na farko da zaka ga ya fara nuna ma, wanda zaka sa lambobin katinka. In ka sa lambobin katinka a nan, sannan a nan zaka ga ga card expiry. In ka duba jikin katinka duk zaka ga wannan lambobin na card expiry, zaka ga da watan da zai expire da shekara duk zaka shiga. Sannan a nan CVV, shi ma a bayan katinka daga ƙasa za ga wani guri an rubuta CVV, za ga lambobin guda uku, to za ka ɗau lambobin nan ka sa. Idan ka gama shigar da wannan lambobin, kana taɓa pay ɗin nan, to direct za a ciri wannan 5,000 daga cikin wannan katin naka. In ka danna pay ɗin nan, ba wai kana sa lambobin katin ka kai tsaye za a ɗau wannan kuɗin ba, sai ka sa pin ɗinka. Bayan ka sa shi ma duk da haka ba wai kai tsaye za a ɗau kuɗinka ba, sai an turo ma saƙo a lambar ka. To in ka riga ka sa wannan OTP ɗin naka, daga nan sai ka zo sai ka taɓa wannan authorize ɗin nan. To yanzu kun ga gashi nan payment ɗina ya riga ya yi. Na haka yanzu zan iya shiga duk wannan sauran videos ɗin wanda misali ba su buɗe ba. To don haka a yi kallo lafiya.